Sai shirin namu na gaba a cikin jerin shirye-shiryen namu, wanda shine amfanin haƙuri a zaman aure. To fa masu kallon mu, na tabbata za ku ƙaru sosai da wannan bayani da za mu kawo muku yanzu. Saboda haka ku gyara zama ku sha kallo lafiya.
Haƙuri yana da matuƙar riba a rayuwa, ba ma a zamantakewar aure kaɗai ba. Abin da yake damun wasu ma'auratan shine gaggawa da rashin haƙuri. Za ka ga mutum yana faɗin cewa yana cikin matsala, amma kuma abin mamaki shine ba zai iya haƙuri akan matsalar ba, musamman a ɓangaren mata. Idan ka kasa haƙuri na ƙanƙanin lokaci, hakan sai iya janyo maka shiga matsalar da sai ka ɗauki tsawon lokaci baka fita ba. Ya ku ‘yan uwa, lokacin da za a kawo ka gidanka, idan ya gama mika huɗuba, abin da yake cikin huɗubar da shi shine haƙuri. Kada ka yi zaton don su ba su samu soyayyar mijinsu ba ne, a'a, cikin soyayyar da mijin ke gwada mata, kai ko rabinta ba za ka samu ba. Amma da za ka tambaye ta meye jagoran wannan zaman nasu, sai ta ce maka haƙuri. Haka shi ma ta ɓangaren mijin. Gidan miji guri ne wanda kake baƙuwa a cikinsa, ka bar inda aka san ka, ka san matsalarka, ka je inda ba a san ka ko ɗaya ba. A da nauyinka ake ɗauka, amma yanzu dole kake ɗaukan nauyin wasu. Haƙuri da kawaici kuma su za su jagorance ka matuƙar kana son samun sauƙi a cikin al'amuranka. Kada zaƙin soyayya ta kwashe ku har ku yi zaton kun tsira daga barazana ko faɗan miji, a'a, sai kun yi hattara, ku za ku fi kowa shan faɗansa. Halin da kuka kasance a ƙarƙashin inuwar aure, matuƙar ba za ku riƙa kiyaye abin da baya so ba.